Yan uwa, barkamu da sake saduwa. A yau bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ku ɗauko wannan application kenan na welfare. Da haka yan uwa, za ku iya ba mu gudunmawa ta hanyar yi mana subscribing, da yadda za ka samu damar ganin duk wani sabon bidiyo da muka ɗora. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi a Play Store domin nuna muku hanyar da za mu ɗauko wannan application. Na farko, bayan ka shigo Play Store, nan wa za ka taɓa gurin searching. Bayan ka taɓa gurin searching kamar haka, za ka rubuta round, ma'ana light kenan, light RGB. So haka za mu yi searching ɗin, sai ka taɓa, gashi nan za ku ga ya fito. So ɗan uwa, za ku ga sunan sun nuno muku shi da yawa kamar yadda kuke gani. To amma kai tsaye kawai kun ga wacce mu gashi ita muke amfani da ita kenan, kamar yadda za ku ganta. Kun ganta, wannan ita ce wacce muke amfani da ita. Da haka kanta za mu taɓa. So bayan mun taɓa kanta, yan uwa, za ku ga ta fito mana, ga ta kamar haka. A shine abin ɗinta. Mutum miliyan 10 su suka yi download ɗin wannan application. So da haka za mu buɗe shi. Bayan mun buɗe shi, ɗan uwa, bayan ka shigo zai tambaye ka. Bayan ka shigo zai tambaye ka ka bashi dama, za ka yi bashi allow kenan. Sannan bayan ka bashi allow, nan na farko dai shine fuskar application ɗin ta farko kenan. Ma'ana idan ka zo ka taɓa nan gurin da kuke gani, ma'ana shine enable wallpaper. So na ƙasa kuma da kuke gani kamar wannan shine enable overlay other app. So ma'ana ko da ka shiga cikin wani application ɗin, wani application ɗin da ke kan wayarka, a shi wannan round light ɗin ba zai ɗauke ba gaba ɗaya. So don haka yanzu abin da za mu taɓa tsakiya. Idan muka taɓa tsakiya, kun ga shi a nan yadda wannan abin ɗin yake a tsakiya kenan. So shi za mu taɓa domin ɗaukar abin da muke so mu saita. Bayan ka taɓa wannan na tsakiya, kun ga zai kawo muku su gashi nan kamar yadda kuke gani. A duk wanda ka ɗauka shi zai bayyana a fuskar wayanka. Kuma kamar yadda kuke gani, abin tsari tsari ne. So a nan gurin da kuke gani, so za mu ɗauki guda ɗaya. Na farko dai za mu ɗauki wannan na round ɗin. Bayan ka taɓa guda ɗaya kamar haka, zai tambaye ka ka samu suna ko wata kalma da za ka yi amfani da ita. Kawai sai ka taɓa wani, ko da wata harafin ƙwaya ɗaya ne kawai ta ka ɗaka, shikenan. Ma'ana ya ce ka yi create, ok. So mun yi creating kenan. So wannan talla ne, bari mu cire. So yanzu zai kawo maka wannan fuskar. In kana so ka cire wannan da ka sa a kan fuskar, kawai ga abubuwa nan da kuke gani a nan gurin, su muna taɓawa, kun gan su waɗannan abubuwan. Su duk wanda ka ɗauka, ma'ana shi zai bayyana a kan fuskar wayanka. Misali, a bari mu taɓa wani domin mu yi muku gwaji. Misali kamar haka, kun ga yadda kuke gani. To wannan shine saisaitawa sa nan gurin da kuke gani nan, speed ɗin kenan, yadda wutar za ta ƙara gudu tana zagayawa. Sannan kuma sai border size, kun gani yadda zai ƙara girma shi kanshi abun. Kun gani yadda za ku yi shi kamar yadda kuke so. Sai kuma na wannan radio a top ɗin nan, kun gani yadda ma'ana abun zai ƙara yawa idan ka ja shi a tsayinsa. So sai wannan a radio button, kun ga yadda shi ma zai sake ma'ana juya. Sai yanayin fuskoki da kake so ka sa a kan wayarka. Ma'ana kun ga ta farko dai, sannan sai ga ta biyu, kun ga yadda za ta yi maka round akan fuskar wayanka. Sannan sai ta uku, kun ga kuma ita ma yadda za ta juya. Sai ta huɗu, wadda ita ce wannan, ita ma duk wacce ka zaɓa, kun ga yadda za ka saisaita ta kamar yadda kuke gani. Kun gani, wannan shine abin nisa. So a taƙaice dai yan uwa, wannan darasin shine a muka kawo a taƙaice. So muna roƙon subscribe, like da share sauran kafafen sada zumunta. Bayan ka gama saita, ɗan uwa, za ka zo, ma'ana za ka yi create. Bayan ka yi create, sai ka koma baya, ka zo wannan abin nan kenan. Kun gan shi, za ka zo, sai ka zo za ka kunna enable.
Wallpaper. So bayan ka zo, sai ka taɓa nan gurin. Bayan ka kunna, in kana son overlay, so shi ma za ka yi, sai ka zo ka yi set a home screen. So yanzu da kuke gani, mun riga mun saita. Kawai da mun fito kai tsaye shi abin zai abin nan. Kun ga yadda ta koma kan wayar mu. Assalamu alaikum, ƙarshen wannan bidiyon kenan.